Ni'ima sun ka butulci, Allah sai ya kunyata su. Ba yawan taro bane ba, gaskiya ita ce gaskiya, kuma ƙarya sunanta ƙarya, kuma gaskiya akan ƙarya take. Saboda haka ina ƙara yi ma mai girma Gamjin Gusau murna, ina ƙara yi ma jam'iyyar PDP murna da shugabanninmu irin su Alayhi Salihu Mai Buhu Gumi, chairman na Elders Forum namu, irin su Alayhi Sama'ila Ibrahim, Sarkin Arewan Ƙaura, irin su Alayhi Sahabi Liman, Dan Masanin Ƙaura, da ire-iren su makamantansu, da mai girma shugaban jam'iyyar Honorable Muktar Lugga, da dukkan ilahirin 'ya'yan jam'iyyar PDP. Ina masu murna akan wannan gagarumar nasara da aka samu, kuma ina masu albishir wannan somin taɓi ne. Da izinin Allah Ta'ala, come 2023 general election on the 25th of May, da izinin Allah Ta'ala, war haka an rantsar da mai girma Gamjin Gusau a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Za mu ci gaba da aiki tukuru domin ganin mun 'yantar da jihar Zamfara daga cikin halin take ciki. Mu wannan aiki ne muke yi na jihadi, aiki ne muke wanda daidai yake da jihadi, domin al'umma ana kashe al'umma.
Masu kallonmu da sauraronmu da wayan za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muka kirkiro da masu kallonmu da sauraronmu da wayan za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muka kirkiro da wani shiri wanda ake ce ma Harshenka Alƙalinka, wanda muke gayyato 'yan siyasa wanda suke mana fashin baki akan al'amuran da suka shafi yau da kullum. Kuma a wannan ɗaki a dama ta muna tare da Honorable Zaharaddin na Kazalla Ƙauran Namoda, kuma shugaban foundation na Dauda Lawal Dare and Atiku 2023, ma'ana na Kazalle Foundation Network 2023. Honorable, muna ma barka da zuwa karo na uku a wannan ɗaki namu na watsa shirye-shirye. Muna ma barka da zuwa.
Barka da ƙoƙari, na godiya.
A haguna ina tare da wani ɗan kishin ƙasa kuma ɗan gwagwarmaya, Honorable Rayyanu Musa. Muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka. Kasancewa duka shigo wannan ɗaki namu, mun san akwai muhimman saƙo wayanda kake ɗauke da tare da shi ga al'ummar Najeriya da kuma jihar Zamfara. Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai ita tafi daɗi. Gashi an ayyana Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin shine ɗan takarar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. A kwanakin baya an samu issues, ma'ana matsaloli na harkar kotu tsakanin Injiniya Shehu Bakauye da kuma Dr. Dauda Lawal Dare. Ƙarshe kuma yanzu kotu ta ayyana, har aka yi taro, aka yi rally da sauransu. Wani saƙo gare ka game da wannan tambaya ga al'ummar jihar Zamfara? Ba don kuma mun san ɗan kishin ƙasa kake, akwai jawabai muhimmai waɗanda za su ratsa al'umma, ba don kuma ba don ilmantar da mutane da faɗakar da su.
To alhamdulillah, a farko dai duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, kuma ina ƙara da cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah akan wannan nasara da aka samu. A turka-turka ta siyasa, musamman abin da shahi zaɓe, ba baƙon al'amari ba ne a siyasar Najeriya, da yake siyasa har yanzu ɗanya ce a Najeriya. A babbar godiya ga Allah shine kullum abin da muke gaya ma al'umma, gaskiya ita ce gaba kuma ita ce akan ƙarya. Kuma alhamdulillahi Allah ya sake tabbatar da wannan, domin ya tabbatar da mai girma Gamjin Gusau Dauda Lawal Dare PhD ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP a kakar zaɓe mai zuwa a matsayin halastaccen ɗan takara, a inda kotun ɗaukaka ƙara ta yi setting aside hukuncin da ƙaramar kotu ta yi, ta tabbatar da shi a matsayin null and void, kuma ta tabbatar da mai girma Gamjin Gusau a matsayin ɗan takara. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya shahi turka-turkar da aka yi, shi wannan injiniya ko wane ne, wani Ibrahim Bakauye a Ranno, mu mun riga mun san shi, mun san shi waye, muna da tarihin shi, ɗan kwangila ne, kuma kwangila ce an ka bashi. Alhamdulillahi Allah ya kunyata su, ba su samu nasara ba, domin mu muke da gaskiya, mu muke akan gaskiya, kuma Allah ya ba mu wannan nasara. So muna godiya ga Allah, muna godiya ga Allah, kuma insha Allah ta'ala wannan matakin farko ne. Da izinin Allah ta'ala a kakar zaɓe mai zuwa, Gamjin Gusau Dauda Lawal Dare PhD zai kasance zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara da izinin Allah ta'ala. Sannan wani ƙari da zan maka, muna nan muna namu tsare-tsare. Wato wannan injiniya a Bakauye ya ɓata mana lokaci, ya zo da abubuwa wanda ba su cikin shari'a, ba su cikin hurumi.
So muna nan muna duba yiwuwa da lauyoyinmu da shugabanninmu, muna consultation, muna sa ran kila za mu ɗauki mataki na shari'a akan shi sakamakon ɓata mana lokaci da ya yi domin mu nemi haƙƙinmu akan shi, domin ya yi abubuwa ne bisa ƙarya, bisa zalunci, bisa kwangila. Amma alhamdulillahi, haka da ta faru mun tabbatar da Allah yana tare da mai gaskiya, ko mun gode ma Allah akan wannan.
To, Honorable, kafin in dawo ga shi Honorable Rayyanu Musa.
Na'am.
Kasancewa ƙaramar hukumar ka ta Ƙauran Namoda tana ɗaya ga cikin ƙaramar hukuma ta farko wadda za a gabatar da buɗe kamfen na shi Dr. Dauda Lawal Dare.
Na'am.
Wani irin shirye-shirye gare shi ga al'ummar Ƙauran Namoda? Saboda suna cewa Ƙaura babu kowa gaba ɗaya, APC ce.
Ai, malam. Ina zuwa.
Waye waye, ba jagorori, ba kowa da sauransu.
Ina zuwa. Ina zuwa. Takaita Tambayar ka ba. A wato na baƙin cikin ranar da na yi wannan, na yi walima a can Ƙaura, kuma na yi rally, mun yi rally for support for Gamjin Gusau da Atiku Okowa. Wato na baƙin ciki da ban same ka ba, Alaji. Ai da ka je ka ga wanda an kai.
Mun kalle shi online.
Ina gaya ma, duk gwamnatin APC a jihar Zamfara ba wani kwamishina wanda ke iya haɗa wannan taron, domin ko kuɗi sun ka bada mutane ba za su hito su yi wannan abu ba. So mu mun riga mun share fage. Ina gaya maka, don dai kawai ita Ƙaura wata cibiya ce, wata taska ce ta siyasa a jihar Zamfara. In ba don haka ba, mu abin mu da Ƙaura, alaji. Ƙaura ta mu ce, ba wani problem. Ƙaura PDP ake yi, ba Ƙaura ba, duka jihar Zamfara PDP ake yi, Dauda ake yayi, alaji. Kowa ya gane gaskiya, ba sani ba ko ka gane, wahala ta ishi jama'a. So ba wani wata barazana Ƙaura.
Wasu sun ce babu wani wakilci, Wanda za a ce gashi ne jigo.
Ba gaskiya bane. Ba gaskiya bane.
In ba ku
Masu bibiyar kafafen yada labarai su je su bincika, ni dan ƙaramin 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 su, su je su duba abubuwan da muka yi. Irin ba sani ba ka gane, za su ka kalli abun. So ba wani dogon bayani zan tsaka a wannan ba. Already mun riga mun share fage. Ko da mai girma Gamjin Gusau zai shigo Ƙaura, kawai bita ce za a yi na abin da ya kamata. Duk abin da ya kamata a yi mun gama. Ranar zaɓe muke jira.
Kana ganin za ku iya tara taron da shi gwamnan ya
Alhaji, taron da gwamnati ta yi, mu muna da wakilanmu, muna da abun da sai an zo an baka kuɗi sannan a ce ma ka liƙa poster ko gidanka da mai girma gwamna ya wuce ka cire. Ba su gano da nufi. Dauda kyauta ake yi, yawo muke yi, mun buga poster ta yi kwara 2,000, amma kayan mu kai gidan sarki ma ta ƙare. Mutane da kansu suke nema a basu poster su liƙa kowar gidajensu. So ba Alhaji, kamar wannan magana an riga an gama.
To zan dawo wurin Zan dawo wurin ka.
Ai duk Zamfara, ina gaya ma, babu inda PDP take da garanti shuwa banka. Muke da manyan manyan jigogi, alaji. Muna da irin Sahabi Liman Dan Masanin Ƙaura, gambun Ƙaura, in ya buɗe a shigo, in ya rohe a rohe ba sai ga gaya maki. Muna da irin Sani Lasisi, akwai su mai girma shugaba Sadiq Ciroma, akwai irin su Kwamar Manir Haidara, matashi ne jarumi haziki wanda komi yana yi akan ci gaba, saboda jiha ita ce cikin zukatanmu. So magana Ƙaurar, alaji, da Allah mu bata kawai.
To Honorable, zan bari Zan bari ka sha kaɗan sha ruwa.
Allah dai ya kai mu ranar ranar campaign.
Zan dawo wurin Honorable Rayyanu Musa. Gashi Dr. Dauda Lawal Dare an taro shi tun daga Yankara, jihar Katsina, boda da jihar Katsina, har aka zo Tsafe, aka zo Kwatarkwashi, har aka kawo cikin garin Gusau. Wani tsokaci zaka ma masu kallon mu da sauraron mu ya al'amuran su gudana? Wasu suna cewa babu jama'a, an kai kusan ƙarfe 2 na dare, do labari ne, waye waye, motoci ne kawai. Wani tsokaci zaka mana bisa ga wannan kiraye kiraye da al'umma ke yi?
To yaya, alhamdulillah ibn shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina yi ma Allah subhanahu wataala godiya wanda ya ba mu dama da lokaci muka taru a wannan wuri mai albarka. So bari in je ga tambayar ka gurguje.
Na'am.
So duk wanda ka ji yana cewa wai ba mutane ko babu motoci, wannan magana banza ce. Duk wanda a ɗan jihar Zamfara ya san da wannan. Sannan ba motoci ba, in zan kiyasta ma mutanen da an ka taro mai girma gwamnatin Gusau da su, wallahi akalla sai an samu miliyan 2 ko 3. Tun daga 'Yan Ƙaramin Katako ƙasa har zuwa garin Gusau, ba mu tashi ba sai ƙarfe 2 na dare.
Ƙarfe 2?
Ƙarfe 2 na dare, abin da nika tabbata maka shi.
To akwai al'umma ƙarfe 2 ai kusan kowa wani ma bai san inda kai ne yake ba.
Kowa yana nan sun jira sai gamji ya zo, domin shi aka jira, shi ya ɗan yayi.
Jarida ne yana wurin ya sani.
Kaɗan jarida ne. Ƙauyukan nan tun da mun ka shigo 'Yan Kara suna waje dama suna jira. Wallahi suna jira su ga gamjin Gusau ya hito, da manyansu da ƙananansu da matansu da mazansu. Sun ce kyauta, kada ma ya ba da kuɗi, ya zauna shi kawai, wallahi za su yi aiki.
So abun na ji daɗin shi. Akwai ma wani wanda nan mun kaɗan tsaya muna magana da shi, ya ce don Allah ku kwantar da hankalinku, don mu ba mu masu ku zo campaign, domin ƙuri'a mu tashi ce ta Gamjin Gusau ce. So don magana cewa wai ba jama'a ko menene ko ba motoci, wannan duk wanda ka social media da kuma ku 'yan jaridu kun san abin da annan, kuma kun gani da idanunku, ba wai labari an ka baku ba. Sannan an kira mitin gaggawa kuma mun sani saboda tada hankali da an kai domin su ga inda za to kuma ba su iyawa, ba su abin da suka iyawa. Allah ne ya riga ya yi Gamjin Gusau, kuma mutane Allah ya tusa mashi son shi cikin al'umma, sannan babu wani abin da suka yi da Gamji.
To kana ganin ranar zaɓe, ka san ana amfani da siyasar kuɗi. Ƙila maybe yana iya yiwuwa yanzu an tara jama'a, amma ranar zaɓe a zo ana ba da kuɗi kuma ana ƙin zaɓen, ko kuma gwamnati ta ba da kuɗi a ƙi zaɓe. Wani kira za ka yi ga al'umma ga siyasar kuɗi da take
To ne wallahi na ji daɗin wanga magana da kamar. Ai magana ka ba da kuɗi, to su bayar da kuɗi. Da an ba da kuɗi ci za a yi, kuma an san inda an kai. Wallahi kyauta nika gaya maka aka Dauda. Kyauta. Ya sun ce wallahi kada a ba da Ana yi mana.
Ana siyasa kyauta?
Ta neman inci ba? Ai ta neman inci ce. In ni baka kuɗi ka zaɓe ni kenan, na sayar da inci na kenan. Amma in ni ka ba da komi ba, to inci na kenan, na san na mallaka maka amana ta kuma zaka iya da ita. To Gamjin Gusau duk irin wayannan abubuwan na san ƙwararre ne ga komai, zai kula da.
To kana ganin shi ma gwamna mai ci yanzu ai yayi zama jam'iyyar PDP, kusan shi ma haka aka zaɓe shi kyauta, amma ƙarshe kuma wasu na tunanin kamar bai
Zan maka gyara.
Ai to alhamdulillah, to ai tsaya, shi ba kyauta an ka zaɓe shi ba.
Ma'ana ai kaga shi yayi na biyu, amma ƙarshe kuma Allah ya bashi kujera.
Ai to ka gane ko, ni ba ma shi na biyu ba, ai a adadin ƙuri'un da aka ba mutum na biyu da shi, shi bai ma kai su ba. Shi ya sani.
A to kotu tana ba mutum.
Akwai 25% saboda dai shi dai yana da yan ƙuri'un da sun kaɗan taka mana bayan shi ne, ka gane, shi yasa an ka doka an ka bashi, amma bai kai 25% da aka so a ba mutum ba na biyu.
Kuma ƙarin tsokaci.
A zan dawo gare ka.
To.
Na san baki abin magana ne. Honorable, shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu ga wannan nasara da shi Dr.
Na'am.
Dauda Lawal Dare?
Ai ba kuɗin sabulu ba, da kuɗin hula, da na takalmi, da na riga, da na wando, da kuɗin komi. Kwalliya ta biya kuɗin komi, alhamdulillah, alhamdulillah. Gamji kawai, Gamji kawai, Gamji kawai. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Dan tsokacin da na so in maka, ko baka fahimce da ba, ai wannan gwamnati mai ci yanzu ai ba zaɓen da an kai ba, Alhaji.
A to ana mutum na zama gwamna ba a zaɓe shi ba?
A to ai kowa ya san wanda sun ka ci zaɓe, matsala sun ka samu ta rashin yin primary election, wanda kundin tsarin jam'iyya da kundin tsarin INEC da kundin tsarin mulki na ƙasa bai ba da dama wannan ya zama halastaccen zaɓe ba. Shi yasa aka duki ya ba su, ya yi musu ni'ima, amma saboda ɗan adam wasu Allah ya halicce su da butulci, suka butulce ma Allah, maimakon a taimaki al'umma, a taimaki talaka, a kare dukiyoyinmu, a kare lahiyarmu, a inganta sha'anin kasuwanci, a inganta sha'anin ilimi da sha'anin asibiti. Yau jihar Zamfara ranar na haɗi zan ƙara maimaitawa duk program ɗin da ko ba gane muke nufi ba, rantsuwa kawai muke jira tsakanin mai girma Gamjin Gusau da cin zaɓe ko kuma zama gwamnan jihar Zamfara shine a aza akwatin zaɓe a ranar zaɓe. Mu kuma matasa mun san abin da annan za mu hito, za mu kasa, za mu raka, za mu tsare. In an ka tashi ga a yi rigim, a yi rigengebu hankalin matasanmu. A siyasa ba da gaba ba, siyasa ra'ayi ce, siyasa yanci ce. Ba magana ta'addanci, ba magana tare zaune tsaye. Jihar Zamfara halin da muka samu kanmu na rashin tsaro ɗaya ya ishe mu. Don haka kada mu yadda a yi amfani da mu wurin tayar da hankali da tarzoma. Mu bi komi a hankali, mu ci gaba da tallata hajar mu. Allah ya taimake mu, hajar mu mai kyau ce, hajar mu mai nagarta ce, hajar mu tana da kasuwa. Saboda haka bai tabbatun gwamnati, gwamnati ba ta iya komi, ta kama duk wanda za ta kama, ta riƙe duk wanda za ta riƙe, da ƙarshe dai ba ta hana Allah ya yi abin da ya kaso ya yi. Kuma da izinin Allah ta'ala, da izinin Allah ta'ala, tunda Allah ya masu ni'ima sun ga butulci, Allah sai ya kunyata su. Ba yawan taro ba ne ba, gaskiya ita ce gaskiya, kuma ƙarya sunanta ƙarya, kuma gaskiya akan ƙarya take. Saboda haka ina ƙara yi ma mai girma Gamjin Gusau murna.
Ina ƙara yi ma jam'iyyar PDP murna da shugabanninmu irin su Alayhi Salihu Mai Buhu Gumi, chairman na Elders Forum namu, irin su Alayhi Sama'ila Ibrahim, sarkin arewan Ƙaura, irin su Alayhi Sahabi Liman, dan masanin Ƙaura, da ire-iren su makamantansu, da mai girma shugaban jam'iyyar Honorable Muktar Lugga, da dukkan ilahirin 'ya'yan jam'iyyar PDP. Ina masu murna akan wannan gagarumar nasara da aka samu, kuma ina masu albishir wannan somin taɓi ne. Da izinin Allah ta'ala, come 2023 general election on the 25th of May, da izinin Allah ta'ala, war haka an rantsar da mai girma Gamjin Gusau a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Za mu ci gaba da aiki tukuru domin ganin mun 'yantar da jihar Zamfara daga cikin halin take ciki. Mu wannan aiki ne muke yi na jihadi, aiki ne muke wanda daidai yake da jihadi, domin al'umma ana kashe al'umma, ana zubar da jinai ne, an kashe matan mutane, an kashe mazan mutane, an kashe 'ya'yan mutane. Duk inda ka shiga ga 'yan gudun hijira nan, hitina ta yi yawa, musiba ta yi yawa. Yanzu bari in tambaye ka da ɗan jarida, kana zuwa kana kwabar kamfen ɗin gwamnati, ka taɓa jin inda sun kai ba talakawa jajan irin masifan da suke faruwa game da su? Babu, ta kansu suke yi. Yau an waye gari a ce wai gwamna guda su kutum wai ya ɗauka cewa wai sai wane da wane da wane da wane sun bi sannan zai samu mulki. Ya manci sadda ya samu mulkin nan bai tare da su. Gwamna guda su kutum, ga jami'an tsaro, ga SSS, ga 'yan sanda, ga wa, amma bai iya shiga kamfen shi kaɗai sai ya ɗauko zuga waɗanda adda rigar da ya gani suna ai ba shi kariya. Alhaji, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Ko a haka haka Allah ya kunyata su, ko a haka Allah ya kunyata su.
To za mu Baka mu sha ruwa saboda lokaci. Cikin minti 2, Honorable Rayanu Musa, wani sako gare ka da 'ya'yan jam'iyyar PDP da kuma al'ummar jihar Zamfara?
Alhamdulillah rabbil alamin. Sakona shine a jam'iyyar mu ta mai albarka, jam'iyya mai alamar lema. Muna ba su tabbaci da insha Allah zaɓe an riga an gama. Rantsawa kawai muka jira. Rantsawa kawai muka, albishirin da zan isarwa kenan. Mun gama zaɓe, an ƙare tun ranar Lahadi ko ranar Monday zan ce magana zaɓe ta tabbata kuma an riga an ƙare ta. Iyaka lokaci kawai muka jira, lokaci kawai muka jira.
To muna godiya. Honorable Zaharaddin, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara da 'ya'yan jam'iyyar PDP mai alamar lema cikin minti 1?
Sako na rugurguje ga al'ummar jihar Zamfara shine fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Insha Allah tsanani muna cikin shi, wannan tabbas ne. Duk wanda a jihar Zamfara ya san muna cikin musiba, amma idan aski ya kawo gaban goshi, dama an ce yayi zahi. Kuma mu koma ga Allah, mu dogara ga Allah, mu ci gaba da istighfari, muna haɗa mu Allah koken mu, mu ta azumma, muna roƙon Allah shi kawo mana sauyi, domin matsalar Zamfara is squarely a failure of leadership. Tun 99 cycle guda ke mulkin jihar Zamfara ƙarƙashin tsari guda na angolo da kan zabo, na buge, na yaudara, na burun-burun, an ce wata akuya da me aka ce, kura da wata akuya. So wannan dama ce Allah ya ba mu Gamjin Gusau, mutum ne mai cikakken tarihi nagartacce. Saboda haka dodon dodo ya taho, ba dodo bane ba, to ga dodon dodo nan. Ka san ko dodo yana da dodo, to wanga dodon dodo ne. Mun shekaran jiya an ce mana, sai a ce mana ana umara, sai a ce mana ana ina, sai a ce ana ina, duk dai da ƙarshe dai mun gano harkar dai duk sai a hankali. Saboda haka buɗe kiran da muke yi ga gwamnati ta kwantar da hankali, ta ji tsoron Allah, ta ba da dama a yi zaɓe free and fair. Duk wanda Allah ya ba sa'a, muna roƙon Ubangiji ta Allah ya sa a yi zaɓe lahiya a ƙare lahiya. Al'umma su kwantar da hankali, fitina ba ta da kyau, kada a yi wani abu na jidali ko na tashin hankali. Kai dai ka yi to ka tallata ɗan takararka ko ka tallata hajarka, ka je ka ci gaba da gwagwarmayar da kake yi. Insha Allah ta'ala, da izinin Allah an kai ƙarshen wannan matsala insha Allah ta'ala. Muna da kyautar zato akan mai girma Gamjin Gusau, Dr. Dauda Lawal Dare. Insha Allah, da izinin Allah ta'ala, ko da 12 na rana za ta yi an gama, haza wasu zama ƙarshen wasiƙar jaki, illa so sai a ɓace mana. Kuma ka sani mu gwamnati mu ba za mu ci zarafin kowa ba, ba za mu take haƙƙin ɗan adam ba, ba za mu hana kowa adawa ba, domin duk wanda ya adawa son ka yake. In ka san abin da kake yi, yana gaya maka kuskuren ka ne, sai ka gyara. Mun sha gaya ma gwamnati, in na tare ita ba su ba ta shawara ta canza, su ba ta shawara, masu ba ta shawara ta kirki, in suna ba ta, ta daure su ɗauka. Yau demokaradiyya an waye, maganar wai ka tursasa mutane ba ita bace ba, musamman irin jihar Zamfara. Ka fahimce ni? So babu komi dai, saboda lokaci ya kamata in takaita a nan, amma dai ina ƙara yama mai girma Gamjin Gusau albishir, ina ƙara yama jam'iyyar PDP albishir, ina ƙara yama duka ilahirin al'ummar jihar Zamfara albishir da cewa insha Allahu wahalar mu ta zo ƙarshe, domin kuwa Allah zai taƙaita mana ita ƙarƙashin jagoranci da mulkin mai girma Gamjin Gusau a matsayin gwamnan jihar Zamfara a kakar zaɓe mai zuwa, insha Allah ta'ala. Ina godiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Ina godiya.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Rayyanu Musa da kuma Honorable Zaharaddin na Kazalle Ƙauran Namoda, kuma shine shugaban Foundation Network na Na Kazalle Foundation.
Kazalle Foundation. Atiku Network 2023.
Atiku Dauda 2023, kamar yadda kuka je ga bakin shi. Muna godiya bisa ga lokutan ku da kuka bamu, ba don kun don ilmantar da mutane da faɗakar da su. Muna godiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya.
Muna godiya. Allah shi amintar da mu.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.